Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman bayanan da suke fitowa a daidai wannan gabar da ake shirin dawowa fafata wasannin ƙungiyoyi. Kamar yadda ka sani, wasannin ƙasashe sun gudana, 'yan wasa sun samu raunuka, kuma yau ma muna ɗauke da bayanai dangane da jerin wasu 'yan wasa da suke fama da jinya a daidai wannan gabar. Shin me ya faru, yaya aka yi, kuma menene dalilin da yasa 'yan wasan nan suke ta samun ƙarin raunuka 'yan kwanakin baya bayan nan? Za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai tare da bayanan da suka fito dangane da ɗan wasan wato gaba ko in ce ɗan wasan tsakiya na Barcelona Pablo Gavi a daidai wannan gabar, wanda ya tabbata cewa ya samu mummunan rauni kamar yadda muka kawo bayani a jiya dangane da cewar rauninsa mummuna ne wanda zai ajiye shi a fagen jinya har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. To a daidai wannan lokaci dai, kafin mu je ko ina, dole ne in ƙara jaddada jawabin cewar rigunan nan da aka kawo daga ƙasar Masar sun kusa ƙarewa. In har kana buƙatar wannan riga yanzu, ka lalube ne kawai mu tattauna, shine abin da zan iya ga maka. Dan in ka mallaki wannan riga ba za ka yi nadamin kuɗin da ka kashe ka saya wannan riga ba, ina ga maka. Yawa riguna ne masu kyau, masu nagarta kamar yadda kake gani, kuma waɗanda suka rage a hannu a halin yanzu waɗanda suke Najeriya ba su da wani yawa. Kaɗan ya rage kafin waɗannan riguna su ƙarƙare, don haka idan har kana buƙata ka lalube ni mu tattauna domin ganin cewar ka mallake su. Akwai riguna, akwai wanduna, akwai riguna masu ɗauke da wanduna, wanda wannan kan ma guda biyu kacal suka rage. Kawai biyu ne suka rage, wanda daga zaran sun ƙare shi kenan. Sai kuma an jira an yi sabon wato kawowa, an kasa sabbin kaya daga yankin ƙasar Masar ɗin kafin kuma kai tunanin mallakansa a ko'ina kake a faɗin duniya. Sai dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Rigunan ƙwallo, takalman ƙwallo, duka su ma za ka iya samun su a ko'ina kake a faɗin duniya idan har ka lalibe ni muka tattauna a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci dai bayanin da ya mamaye duniyar ƙwallon kafa kamar yadda ka sani shine dangane da raunin ɗan wasa Pablo Gavi, wanda na ga saboda munin wannan rauni magoya bayan Real Madrid ma suna yi wa ɗan wasan fatan murmurewa cikin ƙanƙanin lokaci, saboda kowa ya san yanayin irin wannan wato mummunan rauni na gwiwa, wanda idan har mutum ya same shi wannan rauni shi kenan, sai bayan wannan wata 9 kafin ka dawo ko wata 8, wannan kan tabbas yake. Ai kaga Eder Militao na Real Madrid, kaga Thibaut Courtois shi ma duka na Real Madrid din, ga Jurrien Timber na Arsenal, wanda duka suna jinya halin yanzu dangane da irin wannan rauni da dan wasa Pablo Gavi ya samu a gwiwarsa. Bayan karkare wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta bayyana takaicin ta karara a fili tare da jaddada cewa bata ga dalilin da zai sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ta ɗauki ɗan wasan ta yi amfani da shi a wasa mara amfani irin wannan ba, wanda 100% ina goyon bayan Barcelona. Kuma bayanan da suka fito ma daga wani ɓangare sun nuna cewa Barcelona tana ma shirin danganawa kotu ne ta mika hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya na ganin cewa wannan abin da suka aikata gagarumin kuskure ne na amfani da Pablo Gavi a duka waɗannan wasanni. Amma ka san mai horas da 'yan wasan ƙasar Sifaniya shine mai horas wanda ya ta amfani da dan wasa Pedri a lokacin da ya fito. Duka wasu wasanni da ƙasar Sifaniya ta buga na matasan 'yan wasa da manya duka sai da Pedri ya buga shekararsa ta farko. Ina ga ya buga sama da wasanni 70, ya buga kusan wasanni 40 wa Barcelona, ya je ƙasar Sifaniya nan ma ya ta murza wasanni. Wannan mai horas wannan duk wannan aikin ba duk shine gashi yanzu ya ɗauki Gavi yana ta amfani da shi a wasanni marasa tasiri, marasa amfani. Gashi a ƙarshe duk inda abin ya je karkare, ɗan wasan ya samu mummunan rauni a wasa mara amfani wanda zai ajiye shi a fagen jinya har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana watakila, wanda wasu bayanai ma sun nuna cewar Gavin ya shiga ɗakin canja kaya na ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya yana ta ci gaba da zubar da hawaye dangane da bayanan da suke fitowa kan raunin wannan ɗan wasa a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai idan muka tsallake waɗannan bayanai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda nan ma raunukan 'yan wasan ake fama da shi. Na fi so mu fara duba raunukan 'yan wasan gabaki ɗaya kafin kuma mu wani ɗan takaitaccen bayani dangane da rahotanni da suka fito kan raunin waɗannan 'yan wasa baki ɗaya. Dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ko ce dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu, rahotannin da suke fitowa sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid, bayanan sun nuna a shirye take na ganin cewar ta sa halewa 'yan wasan ta gabaki ɗaya, wanda ƙasashen su za su kira su su murzale da a shekara ta 2024 a watan Maris, duka su dangana sansanin ƙungiyoyinsu na ƙasashe su murzale da. Ai idan Madrid ma ta dakatar da su bata musu adalci ba, kowa yana so sanya rigar ƙasarsa ya kare ƙasarsa kuma na ganin cewar ya murzale da ƙungiyar ƙasarsa kuma ya ba da abin da ake buƙata, ya kai ga matakin lashe gasar cin kofin duniya, gasar Euro ko gasar cin kofin nahiyar Afirka ko gasar cin kofin nahiyar Turai gabaki ɗaya. Kuma wani kofi ne zo gaban ko dan wasa musamman na ƙasashe suna shan lashewa domin ganin cewar sun kafa tarihi sanye da rigar ƙungiyar ƙasar su.
Na fahimci wannan bayani 100% ko shakka babu, kuma ina goyon bayan wannan bayani da Real Madrid ta yi na cewar duk da raunukan 'yan wasan ta da samu a wannan hutun wasannin ƙasashe, Camavinga da ɗan wasa Vinicius Junior, duk da haka za ta sa alewa 'yan wasanta su dangana ƙungiyoyinsu su murza leda a wato shekara ta 2024, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kamar yadda ka sani, Gavi yana nan, ko ce dan wasa Vinicius yana jinya, ga wannan Camavinga, wanda duka a wannan hutun wasannin ƙasashe suka samu waɗannan raunuka, wanda ko shakka babu waɗannan rauni sun yi matuƙar tasiri a cikin kakar wasan Real Madrid, za su yi tasiri kadance dan ka duba muhimmancin waɗannan 'yan wasa guda biyu a cikin togar Madrid, musamman ma Camavinga. Camavinga fa yana iya buga lamba 3, zai iya buga maka 4, ya ma 8, ya buga maka 10, har gaba in kana so duka, har mai tsaron raga ma a wani mataki ana maganin Carlo Ancelotti zai amfani da shi a wannan mataki. Rashin sa gaskiya ba ƙaramin matsala ba ne a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kada ka manta, shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi, kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa. Shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da matsalan haihuwa da matanka take fama da shi, matsalan mahaifa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko kuma matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada. Kazalika shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka sauƙi dangane da cutar ciwon ido, tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, musamman idan har ka mallaki wannan magani na wato Me and You, wanda magani ne mai matuƙar tasiri ko shakka babu. Shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine yake ba da wannan magani, idan har ka lalube su zaka samu abin da kake buƙata insha Allah. Har ma da maganin na Red Lion, wanda shi ma na da matuƙar tasiri ko shakka babu, kuma magani ne na ƙarfin gaba, wanda idan ka mallake shi kana namiji ko shakka babu zai tallafa maka domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine zaka iya lalubar sa akan lambar waya ta 08025307274 ko kuma 07073 07033733112, waɗannan su ne jerin lambobi da za ka yi lalubar wannan shago ka same shi insha Allahu, domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata a daidai wannan gabar dangane da al'amuran da suka shafi cututtuka da wato kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanan da suke fitowa sun nuna cewar matasan 'yan wasa guda biyu na ƙungiyar ta Real Madrid, Mario Martin da kuma Nico Paz, za su samu cikakken dama a cikin tawagar Real Madrid bayan raunin dan wasa Eduardo Camavinga da kuma dan wasa wato Vinicius Junior. Ka san dama matsalan Carlo Ancelotti kenan, baya ba da dama wa matasan 'yan wasa. Wasu ma matasan 'yan wasan da suka fito ya kai matakin a ce an sa limin suna murza leda wa tawagar farko na wannan ƙungiya ta Real Madrid, ba a ba su dama. Matsalan ki na kuma kaga irin matsalan halin yanzu, wanda duka waɗannan 'yan wasa yanzu a iya kwaso su a ce za a cusa su a cikin tawagar Real Madrid din ba tare da sun fahimci abin da ake buƙata ba, kuma su shiga ƙurarren lokaci kafin kuma su ba da gudumar da ake buƙata. To kaji inda matsalan yake a daidai wannan lokaci. Bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayani na gaskiya shine Carlo Ancelotti yana wasa da damammaki da zai kamata a ce na ba matasan 'yan wasa. Kaga kaman a Barcelona lokacin da ta yi fama da jinyan 'yan wasa da sauransu, ko ba komai a iya cewar wato Fermin Lopez ya ci gurbi a tawagar ƙungiyar, kuma shine dan wasan da ake tunanin ka iya maye gurbin Gavi a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona. Ga matashin dan wasa shi ma Maguire wanda ya shigo a karawar Barcelona, ina ga ko da Osasuna ne ko da wani na manta, shigo zir ƙwallo, wanda duka waɗannan 'yan wasa saboda raunukan manyan 'yan wasa a cikin tawagar shi yasa suka samu dama suka taka rawa mai tasiri a cikin tawagar. To kaga hakan yana da amfani. Ga dai Ancelotti, ga matasan 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, za mu jira mu ga yadda abin zai kasance a daidai wannan gabar. Yayin da ake ta fama da jinyar raunukan 'yan wasa daga sassa daban-daban a faɗin duniya, ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal an bayyana cewar dan wasan ta Vinicius, dan wasan ta wato Gabriel Jesus, dan wasa ne wanda ya cikakken atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, kuma ana tunanin cewar dan wasan nan ba da jima ba zai murza wasa a cikin tawagar farko a wato ƙungiyar ta ƙasar Brazil ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Gabriel Jesus ya murmure kuma yana da cikakken murmurewa a daidai wannan lokaci. Shi yasa ake tunanin cewar da zaran an dawo an fara fafata wasannin kungiyoyi, dan wasan zai samu cikakken dama domin ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta tabbas dole maraba da wannan labari dangane da dan wasa wato Gabriel Jesus a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid, a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal kai afwan a daidai wannan lokaci. Kai, yau ban huta sosai ba ne ba, billahi lazi. Kaina sai a hankali.
Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da tawagar ƙungiyar ta wato Arsenal da kuma dan wasan ta Jesus wanda yake dawo a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ta Arsenal da ke buƙatar jerin 'yan wasan ta su kasance a mataki mai kyau irin su Bukayo Saka, irin su wato Gabriel Martinelli duka, domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyar a halin yanzu da ake yunkurin shiga lokaci mai matuƙar muhimmanci a cikin kakar wasa. A yau ma dai akwai sabon shago da muke ɗauke da shi wanda ya katallansa a wannan shafi, shagon nan na wato Annur and Sons Carpet. Shago ne wanda a daidai wannan lokaci shi ma ka maka bayanai dangane da al'amura da suka shafi wato carpet kenan a daidai wannan lokaci. Wannan shago ba wai shago ne wanda zaka iya zuwa ka sayi kaya ka tafi ba, a har dila ne zaka iya karɓan kayan sari a wannan shago, kuma a kowane irin wato carpet da kake buƙata wannan shago yana ɗauke da shi. Wannan shago yana da carpet irin na ƙasar Iran wato Iranian, akwai na ƙasar Turkiya wato Turkish carpet, akwai Chinese carpet wanda an bayyana cewar Chinese carpet din ma ba naka tsaya ba, akwai Chinese Royal wato silk wanda shi ma carpet ne mai matuƙar kyau wanda idan har ka mallake shi kamar yadda kake gani za ka samu abin da kake buƙata. Akwai kuma normal silk kamar yadda suka nuna, akwai kuma brilliant rocks tare da takalma da kuma kaftani kayan da zaka sanya tare da kuma kayayyakin ɗaki duka dai a wannan shago da ma sauran dukkan abin da kake buƙata a wannan shago na Annur and Sons Carpet zaka same su kuma zaka mallake su cikin kankanin kuɗinka, zaka samu kaya masu nagarta. Wannan shago dai shago ne wanda yake jihar Bauchi, yana wato titin Ahmadu Bello kusa da State Locus a jihar Bauchi. Shago ne wanda yake lamba 61 da kuma lamba 62 a wannan titi na kan Ahmadu Bello Way da ke kusa da State Locus a cikin jihar Bauchi. Za ka iya lalubarsa akan lambar wayansa kamar yadda kake gani 080 77 79 8947 ko kuma 080 67 79 94 49 ko kuma 0890 2059 9192. Waɗannan jerin lambobi insha Allah idan ka lalubi wannan shago na Annur and Sons Carpet za ka mallaki carpet mai matuƙar nagarta kuma mai kyau. Carpet ne masu nagarta. Ka san mutanenmu na jihar Bauchi ba san ha'inci ba, su komai za su yi gaskiya suke. Kwarai da na ji daɗi ai da na ga shagon a jihar Bauchi ke kuma na ga girman shagon, na ma gane layin ba, na san titin, na ma san shagon gaba ɗaya. A ko ina kake a faɗin duniya idan har ka lalibe su akan waɗannan lambobin waya da kake gani ba za ka ji kunya ba. Ka lalibi shagon Annur kawai mallam, za ka samu kafet mai nagarta, za ka san cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma a ko'ina kake a faɗin duniya za su miƙa maka wannan kafet naka insha Allahu, kuma ba za ka ji kunya ba da yardan Ubangiji idan har ka mallaki kafet a wannan shago na Annur and Sons Carpet a daidai wannan lokaci insha Allahu. Kada ka manta shagon yana jihar Bauchi a titin Ahmadu Bello. Mutanen jihar Bauchi ku je titin Ahmadu Bello ku lalibi kafet, ba za ku ji kunya ba ko shakka babu. Ka san mu komai muka kawo mai nagarta ne. In Allah ya yarda ka dangana wannan shago ka mallaki abin da kake buƙata, musamman al'amarin da ya shafi kafet. Mu tsallake waɗannan bayanai ga baki ɗaya kuma dubi jerin sauran bayanai da ke fitowa dangane da raunukan 'yan wasa har yanzu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ita ma na ta ɓangaren ta tabbatar da cewa ɗan wasanta na tsakiya wato Warren M. Zeri shi ma ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci zai karkare wato ƙarshen shekara ta 2023 da muke ciki yana fagen jinya. Dan wasan da kamar da ka sani ya samu rauni a daidai lokacin da yake murzale da ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa, wanda hakan ya tabbatar da cewar dan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG Warren Zaire Emery zai shafe ƙarshen kakar kwance ƙarshen shekara ta 2024 yana jinya kamar yadda bayanan suka tabbatar. Dangane da raunukan 'yan wasa, an ɗora laifukan raunukan 'yan wasa daga sassa daban-daban a faɗin duniya, musamman 'yan wasa da suke samun rauni a halin yanzu da gasar cin kofin duniya da aka murza a wato shekara ta 2022 da ta gabata, wanda a tsakiyar shekaran ko a ƙarshen shekaran aka murza wannan gasa. Kuma kafin wannan lokaci an sa 'yan wasa sun fara kakan wasa da wuri, wanda bayan fara wannan kakan wasa an tara musu wasanni da dama saboda an cire wata guda a cikin kakansu, kafin kuma daga bisani bayan wasannin wato gasar cin kofin duniya a ƙara yawan wasanni. Waɗannan jerin wasanni da 'yan wasan suka fafata ya tabbatar da cewa duk ɗan wasan da a baya ya samu rauni a ce zai murmure nan da sati ɗaya ne, to yanzu ya kai sati biyu saboda yanayin murmurewan jikinsa ya ƙaru da sati guda saboda yawan wasannin da ya fafata. Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest su ne suka fi samun raunukan 'yan wasa a wannan mataki kamar yadda bayanan suka tabbatar, yayin da gasar ajin Premier take da raunin 'yan wasa har mutum 900 waɗanda suka samu raunuka. Amma fa sai dai gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus ta fi kowane wato gasa samun 'yan wasa masu rauni, tana da kusan 1,200 ne fa a shekara guda kawai da aka yi daga gasar cin kofin duniya zuwa yanzu.
A gasar Premier kuma ana da 900. To ga ga abin gayan da yake kuma tabbas na yarda da bayanin cewar gasar cin kofin duniya shi yasa aka cunkusa abubuwa, aka tara wasanni wa 'yan wasan, kuma bayan gasar ma ga har yanzu ana murza wasannin ƙasashen, wanda hakan ba wani abu yake ba, wasannin marasa amfani ne ba, ba su da wani amfani, ba su da wani tasiri, kawai shiriritar banza ce, bata mana lokaci shikenan. To za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da abubuwan da suke fitowa daga waɗannan jerin ƙungiyoyi a halin yanzu. A daidai wannan gabar, tun da mun shiga PSG, mu makale a nan. A ƙungiyar ta PSG dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta fara kallon dan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a matsayin dan wasan da zai iya mai gurbin Kylian Mbappe a cikin tawagarta. Kylian Mbappe dan wasa ne wanda yake dab da karkare contractinsa a PSG, kuma bayanan sun tabbatar da cewa Mbappe daga zaran ya fice, ƙungiyar ta wato PSG za ta kalli dan wasan gaba na ƙungiyar ta Napoli Kvaratskhelia domin ta ce fano shi mai gurbin Kylian Mbappe a cikin wannan tawaga. A daidai lokacin da waɗannan rahotanni suke fitowa, sai ga ita ma ƙungiyar ta Napoli ta mayar da martani, inda rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar ta fara tattaunawa dangane da sabunta kontragin dan wasa Kvaratskhelia, musamman ma da zaran wutar da yake cikin ƙungiyar an kashe shi, to ƙungiyar hankalinta ne zai karkata 100% wajen ganin cewa ta sabunta kontragin dan wasa Kvaratskhelia da ƙungiyar ta Napoli a daidai wannan gabar, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da wato rahotannin da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kan dan wasa Kvaratskhelia da kuma Victor Osimhen na ƙungiyar ta wato PSG. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, idan muka tsallake ƙungiyar ta wato Napoli a halin yanzu, bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Christopher Nkunku saura kiris, saura kiris jifan yara, saura kiris aka ce ya dawo ya ci gaba da murzali da, ko in ce ya fara murzali da ƙungiyar ta Chelsea. Dan kasan Chelsea fa tana gogarma ita ma da raunukan yan wasa. Romeo Lavia shi ma an bayyana cewar fa saura kiris ne daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe. Abubakar Umar ya lalibe ni ai, na gaya masa shi ma daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe. Ali Yaro daga ƙasar Libya, ku kwantar da hankalinku, daga zaran an dawo ne. Nazifi mutanen ƙasar Saudi Arabia, duk ku kwantar da hankalinku, daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, Christopher Nkunku tare da wato shi ma dan wasa Romeo Lavia, shugaban magoya bayan Chelsea shi ma na jihar Zamfara Abubakar yan kanki, duk ku kwantar da hankalinku, mutanen mu kenan. Tunda Sterling yana kan ganiyarsa yanzu, ni ma yana Chelsea. Sterling yana nan yana wuta, muna goyon bayan sa yana wuta, muna bin sa da fetur. Kwarai da gaske Mudryk ya ci gaba da jiran mu abinci. To daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, dan wasa Christopher Nkunku tare da Romeo Lavia, Chelsea take fatan cewar za su ci gaba da murzali da ƙungiyar ta Chelsea. Bayanai sun tabbatar da cewar mai horaswa Mauricio Pochettino ya samu ƙarin lokaci da tawagar 'yan wasansa a fagen atisaye, kuma ana ganin akwai wasu sauye-sauye da za a samu daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashen. Kungiyar ta Chelsea za ta ci gaba da nuna yanayin ci gaba da take samu ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Mauricio Pochettino na ƙungiyar a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga Chelsea da mai horas da ita wato Mauricio Pochettino dangane da abubuwan da za su ci gaba da fitowa daga ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika ita ku ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ta riga ta shiga tattaunawar sabon kontragi da mai horas da ita Jurgen Klopp tare da kaftin ɗin ƙungiyar Virgil van Dijk. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana sa ran nan ba da jima ba Van Dijk tare da club za su sabunta kontragin su a cikin ƙungiyar ta Liverpool, kuma za su ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar suna wato murza leda tare da horas da 'yan wasa kamar yadda Jurgen Klopp ɗin yake yi a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin Jurgen Klopp tare da Virgil van Dijk da za su kasance a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan gabar. Kamar yadda ka sani, Liverpool dai tunda dan wasa Robertson ne samu rauni, Tsimikas sai kuskure ke ta tafkawa, sai kuskure ke ta tafkawa. To yanzu kan fa Liverpool ta zuciya ranta ya ɓaci. Bayanai sun nuna cewar tana kallon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves Ryan Ait-Nouri, wanda ɗan wasa ne wanda ake tunanin Liverpool ɗin za ta ce fano shi domin ganin cewar ya zo ya kawo gasa wa ɗan wasa wato Costa Tsimikas, domin ganin cewar bai zamana da zaran wato Robertson ya tafi rauni babu ɗan wasan da zai kawo masa fargaba a cikin ransa dan ya daina tafka irin kurakuran da yake tafkawa a wasannin da ake doke ƙungiyar ta Liverpool ba. Ryan Ait-Nouri shine ɗan wasan da ƙungiyar ta wato Liverpool take kallo a halin yanzu, kuma take yunkurin sabunta kontragin sakonci, take yunkurin cefano shi domin ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ya dangana ƙungiyar ta Liverpool kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. A Manchester United, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United Erik ten Hag an bayyana cewa yana kallon gurbin tsaron baya ta tsakiya a matsayin matsala a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Bayanai dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu Tana ganin cewar cefano sabon ɗan wasan baya, musamman idan har Sir Jim Ratcliffe ya karɓi ƙungiyar kafin musan kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, to za a zuba euro miliyan 40 a ƙasa domin ganin cewar an cefano ɗan wasa Jean Claire Todibo ya sauya shiƙa zuwa ƙungiyar ta Manchester United. Kamar yadda ka sani, tun a kasuwar musanyar 'yan wasa da wata gabata ne Manchester United ta dage tana zawarcin ɗan wasa Todibo, amma sai dai bata samu nasarar ɗaukar sa ba saboda Maguire ya ki barin ƙungiyar. Amma halin yanzu Manchester United tana ganin raunukan 'yan wasa, shine dalilin da yasa ake ganin Todibo lokacin sa da zai dangana ƙungiyar ta Manchester United, inda ake ganin fam miliyan 40 kacal na iya cefano wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester United din ya ci gaba da murza mata leda a halin yanzu. Kazalika a gefe guda shi ma dan wasa Antoine Griezmann an bayyana cewa United tana kallon sa. Dan wasan mai shekaru 32 ka Manchester United ta daɗe tana neman Antoine Griezmann fa. An kwana bi gaskiya. Ina ga tun shekara ta 2018, tun a wannan lokacin take neman Griezmann. Griezmann ya ƙi zuwa, ya je Barcelona ma ya dawo. Gashi yanzu yana Atletico Madrid, kuma kuɗin fansa da ke cikin contract sa euro miliyan 25 ne ba. Eh to watakila idan Griezmann ya shiga cikin togar ƙungiyar ya dan kama ta sauƙi, amma ina Griezmann zai buga? Duk da na ga yana da hatsari a gasar La Liga yanzu, ƙwallon sa na Atletico Madrid ne. Ya ci gaba da zaman sa ƙungiyar, duk da yana ganin United ana cewa wai za ta ƙara kuɗin albashinsa sau uku na wanda yake ɗauka halin yanzu a Atletico. To sai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Griezmann da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda halin yanzu take yunkurin cefano duk ɗan wasan da take gani domin ganin cewa ya zo ya kama ta sauƙi. United tana fatan cewar Rafael Varane zai tallafa domin ganin cewar Antoine Griezmann ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Manchester United a cewar rahotanni da suka fito. João Neves da Manchester United take zaurci, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ba ta da shirin tattauna da kowa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu don cefanar da João Neves. Kamar da ka sani, Bruno Fernandes ya shawarci United ta cefanar wannan matashin dan wasa, amma kuɗin banza da ke cikin kontragin sa euro miliyan 120 ne, billahi lazi. Euro miliyan 120 ne a cikin wato contractin sa, wannan sai manya ai. Manchester United din ta kashe wannan euro miliyan 120 ta ci shi, to dai ta kura da sai 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa nan ƙarshen kakar wasa, amma ba mu san mai Sir Jim Ratcliffe zai shigo da shi ba. Sai dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da ƙungiyar ta Manchester United da wannan matashin dan wasa João Neves, wanda a daidai wannan lokaci kungiyoyi daga sassa daban-daban a faɗin duniya suke kallon sa a daidai wannan lokaci. Nura Bala, ban manta da kai ba. Nura Bala, ban isa manta da kai ba. Na yi maganar Barcelona ka dan kwanta mun, ka san yau kai na yi zafi sai a hankali. Tare da S Power, wanda shi ma lalibe ne ya danka min wasu 'yan data ya ce a ci gaba da saka faifayen bidiyo ana ka bayanai. Na gode sosai Nura Bala tare da Espa, duka ina godiya da gudunmawar ku a daidai wannan lokaci a wannan shafi a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai ko na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.